Na biyu, ku kalli tashoshin talbijin, ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta Channel News, zan ga labaran ƙarfe 10, sai hannuna ya kai kan wata tasha.
Yan uwa, barkanmu da zuwa tasan Al-Ishara TV. Kamar yadda kowa ya sani, an dakatar da waƙoƙin Ado Gwanja da kuma waƙoƙin su Safara'u bisa yaɗa alfasha da fasadi cikin doron al'umma da kuma cikin wato ainihin garuruwa na al'ummar musulmi. A wannan bidiyo namu za ku ji dalilin da ya sa aka dakatar da shi wannan waƙoƙi na wato ainihin Ado Gwanja daga saka su a kafafen gidajen talabijin da kuma gidajen rediyo. Amma kafin haka, Sheikh Albani Zaria ya yi wasu jawabai wanda hasashe ne yake yi wanda ya tabbata a yau. Wanda za mu baku da wannan jawabi na Sheikh Albani Zaria, inda yake cewa lalle future ɗin al'ummar nan namu akwai kallo tun kafin ma a kai irin wannan mataki da su Gwanja suke wato ainihin sheƙi a ayarsu. Malam Albani Zaria ya yi wannan tsokaci a cikin wani bidiyo wanda yake da tsawon mintuna ba su wuce 3 zuwa 4 ba. Wanda za mu baku da wannan jawabi na Sheikh Albani Zaria don ku tabbatar ma wato ainihin kunnuwanku abin da Malam ya faɗa.
Na biyu, ku kalli tashoshin talbijin, ku dubi abin da 'ya'yanku suke yi. Na rantse da Allah, jiya juya hannu ne kawai ina neman tashar labarai ta Channel News, zan ga labaran ƙarfe 10, sai hannuna ya kai kan wata tasha. Ga 'ya'yan Hausawa samari kusan su 50 da yarinya ƙwaya ɗaya suna rawa da waƙoƙi irin na Indiyoyi. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Akwai matsala. Wannan yana reading yadda mustaqbal ɗinmu zai kasance. Ka je birnin Kano yanzu ka ji mecece atmosphere yadda take kewayawa. Yanzu samari kowanne zai shiga wannan rawa zai samu kuɗi. Zai maka ƙarya yana karatu, amma je kaka gani suna karatun. Za ta yi maka ƙarya tana karatu, je ka gani tana yi. Don wallahi barin gaya muku, wallahi ba zai iya yiwa ka karanta karatu karatu na haƙiƙa kuma kana drama ba. Sai dai in karatun akan drama kake, to za ni tatar da mu je mu. To kaga ko duk mai karatu akan drama ko, wallahi laisa min al'iri wala min an-nafir. Kakka ji tsoron shi, dan har abada ba zai zama wata tsiya ba. Ko da mishi mari in ka haɗu da shi, ba zai taɓa zama superintendent 'yan sanda ba, ba zai zama DPO ba, ba shi da ma'ana. Waɗannan yara da na ga
Haramta a sa waɗannan waƙa a dukkan gidajen rediyo da kuma na talabijin a faɗin ƙasar nan, saboda waƙar ta ƙunshi batsa, ta ƙunshi zagi, zage-zage da waɗansu kalaman da bai kamata a ce an yi su ba a bisa al'ada na harshen da aka yi wannan waƙa da ita ko da shi.
Kamar waɗannan waƙoƙi guda nawa ne ne?
Suna da yawa waƙoƙin, amma wanda muke magana a kai, waɗanda aka yi ta ashariya a ciki, bai kamata a ce kana waƙa kana ashar ba. Ba masu 'ya'yanmu su koyi ashar, ba ma son a yi ashar a gaban iyalanka, a riƙa faɗan wasu kalmomi waɗanda suke in an faɗa a gaban ka da ka ji kunya ma, ga yara a wurin, ga surakananka, ko ga wasu abubuwa wanda ke jin kunya dai. To duk waƙa da ta ƙunshi wannan, ba wanda shi kawai na Ado Gwanja ɗin ba, in dai akwai irin waɗannan kalaman, to ba mu yadda kuma mun a yi amfani da su ba. Kuma mun ja kunne, muna ƙara faɗa ma kafafen yaɗa labarai su yi ƙoƙari su ga cewa ba su nuna irin waɗannan waƙoƙin ba. Banda waƙoƙi ma, akwai kafafen akwai wasu wanda ake gwada su bidiyo, ko za ga ana wasu irin a margwaɗa jiki, ana wasu abubuwan da suke ba su dai dace da abin kunya ne a ce ana gwada wannan a gidajen talabijin. To ba da mu ƙyale mu sa ido mu ga ana gurɓata al'adunmu ko ana yin karin harkokin addinanmu mai shiru ba. Duk wanda ya yi, ba da mu ba ruwanmu da wanda ya yi wannan waƙa ɗin. In ya ga dama je waƙarsa a wani ruwan, bai shafe mu ba. Amma mu abin da muke faɗa shine ba za a nuna wannan waƙa a talabijin ko a rediyo ba. In kuma rediyo ko talabijin suka bari aka yi, to za a ji mu da su.
Amma akwai wasu waƙoƙi kamar na Turanci na kudancin Najeriya da na Buroka da ake samun irin waɗannan kalamai haka da kuke cewa na rashin tarbiyya ne. Wani zai ce kamar ba ku ɗaukar hukunci akan irinsu, sai kuma waɗannan kamar na arewaci.
Muna ɗaukar hukunci a kansu. Duk wanda muka samu labari a kai, muka aka mana hujja, za mu ɗauki mataki a kansa. A wani lokuta abin da ka je kai a wani ɓangaren Najeriya, in ka zo kai shi a nan, Bai daidai ba. Kowane yanki kuma akwai irin al'adunsu da suke bi, amma kuma duk da haka dai muna da wanda al'ada da ta haɗa mu duka, wanda dukkan mun yarda cewa wannan al'adan bai dace da Najeriya ba, bai dace da bakin mutum ba, kuma bai dace da addinan mu, ko musulmi ne kai ko kirista ba.
Amma ya za ku yi da irin waɗannan waƙoƙi su ake yaɗa su a kafafen sada zumunta na zamani na intanet?
Mu da duk inda muke da iko za mu iya hanawa. Harkan intanet wani abu ne wanda yake sabon abu da ya fito yanzu. A wani lokaci ma baka sanin ma wa ya sa, kawai sai dai ga an watsa shi, kamar su irin su WhatsApp ne da sauransu. To irin waɗannan mukan iya yin magana ma waɗanda suke ɗauke da wannan dandamali ko wannan abu nan su cire wannan waƙa din. Kamar an saka shi a YouTube, da mu iya ce ma YouTube, "Maza maza ku cire wannan waƙa din, ba ma buƙatansa."
Akwai hukunci ne ga wanda ko kafar yaɗa labaran da ta keta wannan umarni?
Akwai hukunci sosai, muna da hukunci za mu yi musu sosai. Ko talabijin ne ko rediyo da suka karya wannan doka, za mu iya hukunta su, za mu iya cin taron su idan sun ki, za mu iya hana wannan shirin da suke gwadawa idan sun ki ko ba su yi ba suka sake maimaitawa, za mu iya rufe su ma gaba ɗaya. Idan ya kai mu a ƙwace lasin ɗin su ma, da iya ƙwace lasin ɗin su.
A gefe guda kuma, DSS ta kai samame ta kama na hannun daman Dr. Ahmad Gumi wanda ake kira Tukur Mamu, wanda ya shiga tsakiya tsakanin 'yan ta'adda da kuma wato ainihin iyalan fasinjojin jirgin ƙasa Kaduna Abuja, a inda ya shiga tsakani domin ganin ya kuɓutar da wayannan bayan Allah daga hannun wato ainihin 'yan ta'adda. A lokacin da ita kuma gwamnati ta yi burus da lamarin, ta kuma gargaɗi dukkan wanda zai je kai kuɗin fansa don an san wayannan bayan Allah. Gwamnatin ta yi hakan ne saboda ganin daƙile hanyoyin da 'yan ta'adda za su riƙa samun kuɗaɗen shiga da kuma siyo makamai, a inda take ganin cewa duk wanda aka kama to sai dai fa ya haƙura da ɗan uwansa. Mutane da dama suna ganin hakan ba dalili ba ne, domin hakkin kare wa'annan bayan Allah yana wuyan gwamnati, kuma gwamnatin ta kasa, to dole kuma 'yan uwan nasu su yi ƙoƙarin kuɓutar da wato ainihin dangin nasu. Shi da Tukur Mamu yana daga cikin mutanen da suka shahara wajen wato ainihin ƙoƙarin ganin 'yan ta'addan 'yan bindigan dajin sun fito a yi sulhu. Wanda a lokacin da suka tafi Zamfara, Dr. Ahmad Gumi yana gefen daman Dr. Ahmad Gumi a lokacin da ake sulhu da su Turji Bello. DSS ta yi nasarar kama shi ne a lokacin da ya tafi ƙasar Egypt, kuma ta kai samame gidansa da ke nan Kaduna. Dr. Ahmad Gumi ya faɗi, ya ce shi bai san dalilin da ya sa aka kama Tukur Mamu ba, amma zuwa dai yanzu dai ba a bayyana dalilai da kuma hujjoji na kama wannan bawan Allah ba, a inda shi ɗin ya bada martanin cewa shi baya tsoron kowa, domin shi kuwa ya taki gaskiya. Halin da yanzu yana hannun nasu, kuma ba a san me zai biyo baya ba. Shin tuhuma ce ko kuwa zargi ne ko kuwa a'a tabbaci ne na cewa shi ma yana da hannu cikin harkar ta'addanci? A wata wato ainihin kafa na Legit Hausa wanda su suka rawaito cewa wai DSS ɗin sun isa gidan, sannan sun ga kayan sojoji da wasu ko bindigogi. Zuwa dai yanzu dai babu tabbacin abin da zai biyo baya na kama wannan bawan Allah. Idan muka lura, a ƙasar nan da dama akwai matsaloli da suke faruwa na abin da ya shafi ta'addanci ko kuma sanya hannu a harkar ta'addanci na wasu keɓantattun mutane, domin suna ci suna sha, da kuma rashin zaman lafiya da ke faruwa a Najeriya. Har ma ana ganin akwai hannun wasu sojoji da kuma jami'an tsaro na wato ainihin 'yan sanda kenan wajen ba ma 'yan bindiga mafaka da kuma haɗin kai tare da su domin shiga wato ainihin lamari mummuna irin wannan na rashin zaman lafiya da kuma kisa da ta'addanci da kuma garkuwa da mutane a faɗin ƙasar baki ɗaya. Yana daga cikin abin da yake cima gwamnati tuwo a ƙwarya domin ganin ta kawo ƙarshen wannan lamari, amma sai dai tana tufkawa ne kuma ana warwarewa. An bayyana cewa gwamnatin tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin an kawo ƙarshen ta'addanci makamanciyar irin wannan a Najeriya. Tuni dai titin jirgin ƙasa ta Abuja Kaduna ya tsaya da aiki. Wannan yake nuna cewa wannan lamari ya fi ƙarfin gwamnati, domin kuwa da bai fi ƙarfinta ba, to da an ci gaba da ɗawainiya da kuma zirga-zirga ta jirgin ƙasan. Hakanan dai ya sa mutane dole yanzu suke zuwa su bi mota, ko dai su mutu ko su rayu a halin da ake ciki a wannan ƙasa. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu ji labarin abin da zai biyo baya bayan shi wannan mutumi ya shiga hannun DSS, domin ku ji cikakken labarin yadda abin zai kaya nan gaba insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Barakatuh.